Assalamu alaikum. Ga yadda za ka yi adding extension a kan Mises Browser. Idan ka shiga kan Mises Browser ɗinka, sai ka taɓa wajen search. Bari mu rubuta, za mu sa extension na Keppel Wallet. Bari mu ce Keppel, sai mu yi searching Keppel extension. Yawwa, to gashi ma ya kawo. To sai mu yi searching. In muka yi searching, yawwa, to kun ga ya kawo, ga sunan jeri, sai in zaɓa wani extension nake so in sa. Sai in taɓa kan Keppel. Kun san Keppel dai na kamfanin Cosmos ne. To gashi can daga ɓangaren hagu daga sama, gashi nan da alaman K, sai mu taɓa shi. Idan muka taɓa, sai mu bari ya ɗan buɗe a Google Chrome. To kun ga haka? Yawwa, to ga wani waje can an rubuta "Add to Chrome". Gashi can, kun gani? "Add to Chrome". Sai ka taɓa wannan wajen. In ka taɓa, zai buƙaci ka taɓa OK a nan. Kun ga suna cewa "Add Keppel, it can read and change all your data on the website, display notification". Sai ka taɓa OK. In ka taɓa OK, sai ka ɗan jira ya ɗan gama zazzaga wannan, gashi can sama. Yana gamawa za ku ga in dai yayi, zai nuna maka remove extension, remove extension to ko wallet. To kun ga ya riga ya shiga. Ga wani wuri can alaman kaman fatan akuya ko daga can sama ɓangaren dama za ku ga 15, ga wani number 15, ga wani abu kusa da shi. To in ka taɓa wajen da za ga extension ɗinka ne. In ya hau za mu gan shi. Yawwa, to kun gani ina da extension na MetaMask a kai akan wannan wayar, sannan kuma ga extension na Keppel Wallet. Yawwa, to yanzu abin da ya kamata mu yi next shine, kun ga gashi nan, ga wannan wajen, kun gan shi, create a new wallet. Idan baka da shi, sai ka taɓa ya baka 12 recovery phrase guda 12 nan, ka rubuta su, kai setting. In kuma kana da shi, sai ka zo ka shigar, ka ce import. Kaga import a nan zai ce ka yi importing ta hanyar Google ne ko kuma za ka use recovery phrase ko wannan private key. To sai ka zaɓa recovery phrase in za ka yi amfani da shi ko private key. Misali, sai in taɓa. To kun ga zai bani wajen da zan shigar da recovery phrase ɗina. Idan na shigar da recovery phrase ɗina, idan bana da recovery phrase ɗin, amma recovery phrase ɗin fa wanda za ka ɗauko na kan wannan wallet ɗin Keppel Wallet, ai akwai wallet ɗinta, application ɗinta. Misali, ina application ɗin ne ma yake? Bari in gani. Yawwa, to kun ga ga application ɗin nan, gashi nan kun gan shi, Keppel Wallet. To shi za ka taɓa wallet ɗin da ke kai. Kun ga ana ganin wallet ɗin, ana ganin wallet ɗin. Yanzu misali, kun ga idan na zo na taɓa nan, gashi nan show recovery phrase, view recovery phrase. To ina sa password zai nuna wannan recovery phrase guda 12. To su ne zan ɗauka in koma kan MetaMask ɗina, Mises Browser. In na taɓa, sai in shigar da su. In kuma dama na rubuta su a littafi, fine, sai in shigar da su. Ina shigar da su, sai in taɓa import. Ina yin importing, shikenan. Da wancan application na Keppel Wallet da extension da ke kan Keppel wannan Mises Browser duk ɗaya ne, duka ɗaya ne. Kawai an yi extending, an faɗaɗa su ne ya zo kan browser. Idan an zo za a yi wani abu akan extension na MetaMask a Mises Browser, sai ka ɗan taɓa wancan wajen. In ka taɓa, sai ka taɓa MetaMask. Inda Keppel za a yi, sai ka taɓa Keppel. Allah ya sa mu dace. To wannan da yadda ake adding extension na wallet kenan. Yawwa, to assalamu alaikum. Ga yadda za mu yi airdrop na Nibiru a video a taƙaice. Bari mu ɗan yi shi da ɗan sauri-sauri. Bari mu je mu ɗauko link ɗin. Yawwa, to kun ga bari mu ɗauko link na farko, sai mu kwafa, sai mu je kan Mises Browser. Muna zuwa kawai sai mu yi pasting, ko kuma mu fara buɗe Keppel extension tunda dama mun saka, sai mu buɗe. Yawwa, to kun ga already mun buɗe tunda ban daɗe da yin amfani da shi ba, amma in ka daɗe da ka fi awa 1 baka shiga ba, to zai buƙaci ka sa password ɗinka. To sai mu yi searching kawai, sai mu ɗauki wannan link da muka yi copy, sai mu yi pasting, sai mu yi searching. To.
Muna yin searching. Yawwa, to mun ga nan. To abin da ake buƙata a wannan wajen kawai shine za mu yi connecting Keplr Wallet ɗinmu. Abu na farko kenan. To ina za mu yi connecting? Bari ma mu maida browser ɗin desktop, kamar muna amfani da computer. Gashi nan nan, sai mu taɓa desktop. Yawwa, to zai ɗan yi faɗi haka. Yawwa, to abu na farko da za mu fara yi shine ga wurin connect wallet, connect wallet, sai mu taɓa shi. To zai ba mu zaɓi, sai mu taɓa Keplr. Yawwa, ga wurin approve can a ƙasa in kuka lura, sai ka taɓa wajen. Yawwa, to kun ga shikenan, mun riga mun yi connecting wallet ɗinmu kenan. To abin da za mu yi next, idan kuka lura ga wani alaman daga hannun dama can sama, ga wani alaman ƙararrawa. To ga ɗan wani ɗige-ɗige guda uku yanka-yanka, sai mu taɓa su. To sai mu taɓa, idan muka taɓa su, kun ga ya fito mana da testnet waye waye waye. To ga wurin test one, testnet one, sai mu taɓa wajen. In muka taɓa wajen, ga mainnet, ga testnet one, ga testnet two, sai mu taɓa testnet one na tsakiyan kenan. To mun taɓa shi ko? To kun ga mun taɓa shi, shikenan. Shikenan, mun yi abin da ake buƙata. Kun ga ya ce mana disconnect, ma'ana an yi connecting kenan. To sai mu, me ya kamata mu yi next? To sai mu je abin da za mu yi next, sai mu taɓa faucet ɗin nan. Ga wajen faucet, kun gan shi? Sai mu taɓa shi, sai mu jira. Yau kun ga a can ƙasa ya rubuta success, success, token successfully sent. An tura mana test na token, wannan token ɗin da za mu yi test da shi guda 11 suka tura na Nibiru ɗin, Nibi. An gane ko? To yau wato yanzu mun gama da wannan link ɗin kenan. Sai mu je link na biyu. Bari in je WhatsApp da nake ajiye link, sai mu je link na biyu wanda yake ɗauke da stake. Sai mu kwafa. In muka kwafa, sai mu koma zuwa kan Mises browser, sai mu je sama kawai mu taɓa wajen, sai mu yi pasting. In muka yi pasting, sai mu yi search. Muna yin search, abin da zai buƙata, za a buƙaci mu yi a nan shine abu na farko, za mu taɓa ɗige-ɗige da suke can sama ɗan ɓangaren dama ɗin nan. An ga wajen? Yawwa, kun ga ya nuna connect wallet, connect wallet, sai mu taɓa connect. Yawwa, sai mu zaɓi Keplr. Sai mu zaɓi Keplr. So da muka zaɓi Keplr, shikenan, ya riga ya yi connecting. Ya riga ya yi connecting. To what next? Abin da ya kamata mu yi bayan mun yi connecting wallet ɗinmu, to abin da ya kamata mu yi, sai mu sake koma can waɗannan ɗige-ɗigen guda uku, sai mu taɓa wajen, sai mu mayar da testnet ɗinmu ya zama testnet 1, testnet 1. Yawwa, to kun ga mun taɓa shi ko? To mun riga mun yi wannan kenan. To saura me? Abu na biyu, abin da ya kamata mu yi, abu na gaba shine sai mu taɓa can wajen saman dai, kar mu gaji da wajen, sai mu taɓa wajen ɓangaren daman nan, yanka yanka ukun nan, sai mu taɓa wajen. Idan muka taɓa, ga test, ga stake, za ka ga stake ya ɗan yi fari, ya ɗan bambanta da sauran, sai mu taɓa shi. Yawwa, so in muka taɓa wannan stake ɗin, to what next shine sai mu zaɓi validator. Kun ga ga all validators, validators ɗinsu guda biyu ne. To sai mu taɓa, misali mu taɓa na farkon nan, ga wani waje an rubuta manage, manage. Kun ga wajen? Yawwa, to sai mu taɓa wajen. Muna taɓa wajen, to zai ba mu wajen da za mu taɓa yawan abun nan, yawan abun nan da za mu saka. Sai mu saka amount ɗin Nibiru ɗin da muke so mu yi staking ɗinsa. To ka taɓu mana, ya yake hali kuma? Ko Nibirun ne bai sauko ba wanda suka saka mana ɗin? Ya kamata ya bamu wajen.
Da za mu saka. Ok, ina ga to kamar bai gama shigowa ba ne, amma bari mu yanke bidiyon a haka, in ya shigo sai mu ci gaba daga wannan gaɓar. Yawwa, to ci gaba a bidiyo na biyu. Idan kuka lura can sama wajen Nibiru token kenan, za ku ga 11, guda 11. Sun ba mu guda 11 kenan. To yanzu sai za mu yi staking. Sai mu je mu taɓa manage, mu zaɓi validator. Mu zaɓi validator na biyu na farkon nan, Nibiru 0. Sai mu taɓa manage daga ɓangaren dama, ga manage can, sai mu taɓa. To in muka taɓa, kun ga ya fito mana da wani ɗan allo haka da rubutu. Sai mu taɓa stake, ga stake nan, ga redelegate, ga stake, sai mu taɓa stake. To muka taɓa stake, ga wani waje ya nuna amount to stake. Tunda muna da Nibiru guda 11 ne, to sai mu saka guda 5. Sai mu saka. To kun ga mun saka guda 5. To yanzu za a buƙaci mu yi staking, sai mu taɓa stake. Yawwa, sai mu jira ya ba mu dama mu yi approve. To ga approve can a ƙasa da transaction fee 0.017846 Nibi, sai mu taɓa approve. Yawwa, to kun ga mun taɓa approve, kun ga ya ce successfully mun yi staking. To kun ga mun gama da wannan kenan. To what next? Abin da za mu yi next shine sai mu sake komawa. Bari in ɗauko wannan link na uku na airdrop, sai mu kwafe shi. Muka kwafe shi, sai mu sake komawa kan Mises browser. In muka zo kan Mises browser, sai mu taɓa can sama kawai, sai mu yi pasting. In muka yi pasting, sai mu yi search. To abin da zai kawo mu nan, a nan kuma abubuwa ne guda kusan biyar ake so ka yi. Na farko, ko kuma manya-manya dai, ana so ka yi abubuwa ne guda uku ko huɗu. Na farko, za ku ga can sama daga ɓangaren dama an rubuta connect wallet, connect wallet. So sai mu yi connect, sai mu taɓa connect, sai mu zaɓi Keplr. Yawwa, sai mu yi approve daga can ƙasa, gashi can. Yawwa, to kun ga can sama, kun ga yayi connect, ya kawo wallet ɗin. Yawwa, to na biyu, ga daga ɓangaren hagu, in muka dawo hagu, in muka kalla, za mu ga wajen X connect Twitter, ma'ana mu yi connecting da Twitter. Sai mu taɓa wajen. Idan muka taɓa wajen, to za mu yi connecting da Twitter ɗinmu kenan. Yawwa, to sai mu ce authorize, authorize application, sai mu taɓa. Yawwa, to shikenan, sai mu ɗan jira. Yawwa, to kun ga ya kawo Twitter, mun riga mun yi. Sannan to yanzu ba mu gama ba, ba mu gama ba. Sai mu koma can sama, daga can sama ɓangaren dama za ku ga sun ƙaru sun yi biyu. Ga wajen wallet, ga wajen link wallet. To sai mu taɓa link wallet. To sai gashi nan a ƙasa sai aka ce confirm, sai kai confirming. Yawwa, to shikenan, duka sun yi. Kun ga idan kuka lura da nan wannan wajen, Twitter connected, wallet connected, Twitter and wallet linked. To mun yi linking ɗinsu gaba ɗaya. To what next? Abin da ya kamata mu yi na ƙarshe, kusan mun gama kenan fa. To amma dai akwai wasu ‘yan kaɗan. In kuka lura ga available task, available task ɗin nan gashi nan, in ka yi su gaba ɗaya za ka samu point guda 5,000. Kun ga ga wani wuri an rubuta post a Twitter mention Nibiru, ma'ana post a Twitter that mention Nibiru. Sai mu taɓa kansa. Mun taɓa, zai kai mu zuwa Twitter. Kawai za mu yi posting wannan rubutun da suka yi ɗin. To kun gan shi, sai mu yi posting ɗinsa. Yawwa, to shikenan, sai mu sake komawa baya, sai mu koma baya. Kun ga mun gama da wannan, sai mu je kan retweet this tweet, sai mu shiga, sai mu je mu yi retweeting wannan tweet ɗin. Abin da suka ce kai kawai za ka yi, saboda ko ka yi ɗayan ma za su dawo da kai. Kun ga ya kamata in yi liking, to amma sai in yi retweeting ɗin kawai. Retweet shine repost. Yawwa, kun ga na yi, sai mu sake komawa baya.
Yau to mun gama da shi. Sai na uku, quote this tweet, sai mu taɓa shi. Sai mu taɓa wannan tweet ɗin mu yi quoting ɗinsa. Quote, gashi nan kun ga quote. Shi quote za a so ka ɗan ce wani abu. Misali sai mu ce Nibiru project, sai mu yi post. Kun ga mun gama. Sai mu sake komawa baya. Yawwa, to sai mu je like this tweet, sai mu je mu yi liking ɗinsa ko. To kun gani, sai mu yi liking. Mun gama da shi. Sai mu sake komawa baya. Shikenan, kusan mun gama kenan. To amma in ka lura, completed task gashi nan a ƙasa sun rubuta none. To za su rinƙa saka maka ne after 2 hours idan ka yi wani alaƙa da su. So wannan dai shine dai a taƙaice. Gashi nan kun ga wurin da suka rubuta estimated Nibi point balance update every 2 hours. Yau to kun gani. So wannan shine kawai yadda ake yin airdrop na Nibiru. Allah ya sa mu dace. Zan saka links ɗin a group.